Yadda za ku haɗa irin wannan logo ɗin. Assalamu alaikum, kamar yadda na ce za mu koya yadda ake haɗa irin wannan logo ɗin. So na san wani zai ce kai, wannan logo ɗin akwai wahala. So bayan mun gama ma haɗa irin wannan, za mu sa mockup, za ku gani a ƙarshe, za ku ga yadda zai ƙara fitowa, sai ya fi wannan kyau. So yanzu abu na farko, kun ga, bari na koma back. Dama na san kun saba ganin wannan application saboda mun yi bayani akai, mun yi logos daban-daban ma akan wannan application ɗin. So ba zan sake maimaitawa in ce zan sake daga farko na nuna muku komai. Wanda bai kalla ba ya samu ya je ya kalla videos na farko wanda na fara yi akan wannan Pixel Lab ɗin. Akwai na yi bayani da kyau da kyau, na yi bayanin komai da ke cikin wannan application ɗin. Saboda haka sababbin zuwa, ku je ku kalla domin ku amfana, sannan ku dawo kan wannan ku koyi yadda ake yi. So amma kuma ka tsaya akan wannan zaka fahimci abin da nake nufi insha Allah. So yanzu abu na farko, bari na yi deleting wannan. Zan yi deleting ɗin shi, bari na goge shi, na danna nan sai na yi deleting. So yanzu bayan na yi deleting, ga background ɗina ko. So abu na farko da za mu yi shine mu ɗauko shape. Kun ga shape ko? To shine za mu ɗauko. So bayan mun danna, sai mu danna kan nan. Kun ga wannan arrow ɗin, sai ka danna shi, sai ka mai da shi circle. Yanayin logo ɗinmu circle ne kamar yadda kuka gani. So sai mu ja shi haka, mu ɗan ƙara mishi size. Kun gani? Ba wai can sosai ba, ko ɗan daidai dai haka yanda logo ɗinka zai fita da kyau. So bayan ka ƙara mai size, sai ka je ƙasan nan. Kun ga a nan ƙasa za ka ga abu na farko shine opacity, sai ka rage wannan opacity ɗin ya koma zero. Sai ka ƙara zuwa ƙasa. In ka duba ƙasa za ka ga stroke. Kun ga stroke ko? Sai ka ja shi, ka sa shi yanda kake son logo ɗinka ya zama, ya danganta da yanda kake so ya zama. So ni bari misali na bar shi a 27 haka ya mun. So sai na danna alamar mark ɗin nan. Bayan na danna alamar mark ɗin nan, sai na ja shi na sa shi a tsakiya. Kun ga yanzu ai ban sani ba ko a tsakiya yake ko ba a tsakiya yake ba, ya zan yi? Sai na je kan nan relative position, sai na danna wannan ɗin nan da kuma wannan. To ya dawo center, na yi centralizing ɗin shi kenan. Yanzu yana ƙasa, baya sama, baya ƙasa, baya gefe ba, yana tsakiya, daidai tsakiya. So yanzu sai na danna alamar mark ɗin nan. Bayan na danna alamar mark ɗin nan, sai mu je abu na gaba. Me abu na gaba shine mu ƙara komawa kan shape ɗinmu. Idan ka danna kan wannan logo ɗin yanzu haka misali, to ba za ka ga shape ya fito ba, ba za ka iya danna shape ba. Sai dai ka yi amfani da wannan alamar plus sign ɗin nan. Kun gan shi, alamar plus sign ɗin nan, ka ɗauko shape, ga shi nan. Dama na faɗa muku ko nan ƙasa za ka iya amfani ko nan sama. So bari mu ɗauko daga nan sama haka, sai mu danna kan shape ɗin nan. Bayan mun danna, sai za mu yi amfani da rectangle ne yanzu, sai mu rage mishi size haka. Kun gani ko? Na ƙara ragewa, na ja shi haka kamar yadda kuke gani dai. Yawwa, sai na ɗan rage shi haka. Kun ga yadda na yi shi ko? Yawwa, to haka misali ya mun ni, sai na danna alamar mark ɗin nan. Bayan na danna, sai na ƙara zuwa relative position ɗin nan, kun gani ko? Sai na danna wannan na farkon da na, saboda ya zama mene? Ya zama centralized, ya zama a tsakiya. Baya sama baya ƙasa. So bayan na gama centralizing ɗin shi ta hanyar amfani da waɗannan guda biyu, sai na danna alamar mark ɗin nan. So abu na gaba shine sai na danna kan wannan. Kun ga wannan? Inda zan ga layers ɗina baki ɗaya, wato duk abin da na ɗauko a nan zan dinga ganin su. Su ne shi ake kira da layers. Idan wanda yake amfani da irin computer, akwai, za ku ji ana kiran akwai Corel, akwai layers. To duk abin da ka yi za ka gan su a ɓangaren layers. So yanzu zan yi merging ɗinsu ne, sai na danna wannan alamar nan da ke ƙasa. Bayan na danna, sai na danna kan wannan the first thing da kuma na biyun nan. Sai na danna su, na yi merging ɗinsu. Za ku ga an ce "Are you sure you want to merge?" Sai ka danna OK. So wato mun haɗa su, shine merging, kamar ka haɗa su ka manne su. So yanzu mun manne su. Abu na gaba, sai mu ƙara komawa gefe haka, kun gani? Na je gefe, kun ga erase color ɗin nan, sai na danna shi. No, ba erase, erase color ɗin nan, sai na danna shi, sai na buɗe shi haka, kun gani? Farin ya fita fat. So amma duk da haka za ku ga akwai, in kuka duba da kyau za ku ga akwai ɗan fari-fari. Sai na je ƙasa haka, na je wannan tolerance ɗin, sai na ja shi na mai da shi kamar 22, 23 zuwa 30 daidai yanda ka bar shi ma daidai ne. So bari na bar shi a 28. So bari na ƙara shi ma, na ga akwai sauran fari-fari, bari na kai shi kamar ƙarshe ma kawai, ba matsala ba ne. So sai na danna alamar mark ɗin nan. Bayan na danna, abu na gaba sai mu ƙara centralizing ɗin shi. Idan ko da a ce ya ɗan gitta haka, sai mu danna kan relative position ɗin nan, sai mu ƙara sa shi ya zama a center kamar yadda kuke gani. So abu na gaba shine mu ƙara ɗauko shape. Kun ga za mu je kan plus sign ɗin nan, sai mu je kan shape, sai mu danna kan wannan arrow ɗin. Bayan mun danna kan shi, sai mu danna kan circle. So ga circle ɗin da za mu yi amfani da shi, sai na ƙara rage mishi size haka shi ma, na kai shi kamar haka. So sai na je na canza mishi color, Kamar na bashi black color. Yawwa, kun ga black ko? Sai na danna alamar mark ɗin nan, shi ma sai na ƙara relative position ɗin, na sa shi a center, na sa shi a tsakiya kenan. So sai na danna alamar mark ɗin nan, sai na ƙara komawa kan plus sign ɗin nan, sai na je kan shape again. Bayan na je kan shape, sai na je wato na rage opacity ɗin shi kamar haka. Sai na danna, sai na je ƙasa, na danna kan wannan, na ƙara stroke. Ok, ban canza ya koma circle ba. Kun ga sai na fara canzawa ya koma circle kamar yadda kuke gani. Yawwa, so sai na danna kan stroke, ga stroke ɗin nan, sai na ƙara mishi stroke, na sa shi yanda dai nake so, kada ya wuce ɗan daidai dai yanda zai yi, ba zai yi girma sosai ba. Haka ya mun. Idan ya maka kai ma sai ka danna alamar mark ɗin nan. Bayan ka danna, sai mu ƙara mu sa shi ya zama shi ma a tsakiya, mu danna kan relative position wannan da ƙasan nan. So mun gama da wannan. Za mu iya ƙara rage wannan saboda ya ɗan ƙara, bari mu ɗan ƙara rage shi kaɗan. Yawwa, ya yi haka. Sai na danna wannan da wannan, shikenan mun gama da first, mun gama da abubuwa guda uku kenan ko. So yanzu abu na gaba shine yanzu zan haɗa wannan da wannan. So yanzu kawai sai na danna kan layers, sai na je na danna kan ƙasan nan. Bayan na danna, sai na danna kan wannan da wanda muka ɗauko yanzu ba. Sai ku danna wannan. Bayan kun danna, sai ku danna OK. Shikenan, mun yi merging ɗinsu. So mun haɗa su. Yanzu za mu iya ƙara musu girma idan muna so ne, idan ma muna so mu rage, duk za mu rage su a lokaci ɗaya. So yanzu abin ya yi, mu ƙara sa shi ya zama a center da kyau. So abu na gaba shine za mu ɗauko text, sai mu je kan A ɗin nan ko kuma mu je kan nan text. Bayan mun danna, sai mu jawo wannan new text ɗin, sai mu danna kan A ɗin nan. Bayan ka danna, sai ka sa abin da kake so ka sa. Ni zan sa ME a matsayin logo ɗin, a matsayin rubutun da zan yi. So sai na danna OK ɗin nan. Bayan na danna, sai na ƙara mishi girma. Kun gani, ta nan nake amfani nake jawo shi ko. So sai na sa shi a nan, a nan zan sa shi. So sai na je kan font, wato zan canza mishi font, ga shi nan ko, A AB. Yawwa, sai na je ga font ɗin da zan yi amfani da shi. Zan ajiye muku link ɗin a description wanda yake so ya amfani da irin wannan font ɗin. So bayan na danna, sai na danna OK, sai na rage shi ya yi fitting daidai circle ɗin, gashi nan kamar yadda kuke gani. Yawwa, sai na je kan A ɗin nan, shi ma zan je wajen akwai relative position, kun gani, sai na danna sama da ƙasan nan saboda ya zama a center da kyau. So kun gani, mun gama da wannan. So abu na gaba shine mu ɗauko text ɗin da za mu sa shi a nan wajen. Yawwa, wanda zai yi curve. So sai mu ƙara zuwa kan plus ɗin nan, mu danna kan text. Bayan mun danna kan text, sai ka rubuta sunan da kake so, sunanka ne, sunan company ɗinka ne. Yanzu ni bari na sa Mina. So sai na danna alaman nan, kun ga wannan alaman shine zai zama yadda su capital letters. Sai na danna OK. Yawwa, so haka ya mun. Sai na je kan, zan iya ƙara mai ɗan girma kaɗan. Yawwa, sai na je kan font, bari na danna font, shi ma na canza mishi font. Zan yi amfani da wannan, gashi nan. Ba lallai kuna da shi a cikin wannan ɗinku ba, amma dai in kuna son irin shi, shi ma sai ku mun magana. Ko da yake zan ajiye muku link a description, duk ku yi downloading ɗinsu. Sai na rage shi haka. Yawwa, to haka yayi. So yanzu sai mu yi curving ɗin shi, wato mu lanƙwasa shi kenan. Sai mu je kan nan, duk a letter A ɗin nan, kada ku manta a A ɗin nan. Wannan duk kun san cewa idan za mu yi editing shape ne, sai mu ɗauko, sai mu yi amfani da wannan shape ko hoto. Nan kuma duk abin da ya shafi rubutu, text. So sai mu je kan, akwai inda za ku ga curve, kun ga curve ko? Ga curve nan, sai mu lanƙwasa shi, mu danna haka. Kun gani inda yake lanƙwasewa? Sai mu sa shi yanda daidai yanda muke so. Misali idan na sa shi a 80, bari na gwada 80 mu gani ko zai hau da kyau. To bari na kai shi 90 mu gani. Yawwa, ko 95. Yawwa, to kun ga yanzu ya ɗan fito daidai yanda nake so. In ma na kai shi, bari in kai shi 100 mu gani. Yawwa. In ma duk yanda sai ka zaɓa yanda kake so ya maka, yanda ya maka shine za ka yi amfani. So sai in danna alamar mark ɗin nan. Bayan na danna, sai na je kan shi ma relative position ɗin nan, mu ƙara mai da shi ya koma kan center, gashi nan kun gani. To ba za mu danna kan wannan na ƙasan ba. Idan muka danna ƙasan nan, zai dawo nan ƙasa. So sai dai mu yi amfani da wannan kaɗai saboda ya zama ya yi aligned. So sai mu danna alamar mark ɗin nan. Za mu iya ƙara rage text ɗin idan ba ma so. To sai na ƙara copy ɗin wannan. Na yi copy ɗin shi. Bayan na yi copy, kun ga copy a nan ko? Sai na yi copy, sai na jawo shi nan. Sai na je kan wato curve ɗin nan again. Na je kan curve, ina curve ɗin yake? Yawwa, gashi nan ko?
Sai na danna, sai na shi kuma na mai da shi minus 100 kamar haka, ko minus something like that. So amma in kuka duba za ku ga cewa abin yayi ya kulle, yayi yawa. So saboda me? Saboda text ɗinmu yayi girma, yayi tsayi. So yanzu za mu rage text ɗinmu ne. Bari na koma baya, za mu rage. Bari mu fara goge wannan tukunna saboda na rage text ɗin. Wannan za mu fara ragewa. So yanda za mu yi mu rage shi shine mu je kan size, sai mu mai da shi kaman, bari na bar shi a haka, 57, sai na danna alamar mark, sai na danna kan relative, sai na sa shi a tsakiya mu gani ya hau. In bai hau ba, za mu ƙara komawa kan curve mu rage kamar yadda dai kawai ka ɗan rage shi dai yanda abinka zai fito da kyau. So haka ya mun ni. Sai kawai bari na canza color first ma kafin na je in canza color ɗin shi. Ga inda zan canza color. So kun san saboda me muke amfani da wannan baƙin? Saboda in za mu sa shi a mockup, akwai inda a mockup idan mun zo yin mockup, wato muna so mu mai da shi kamar 3D haka. So baƙin ne zai fi hawa. So sai mu danna alamar mark. Amma idan baka son ka sa shi a mockup, kawai da zarar ka gama wannan haɗa logo ɗin da kake son ka bar shi a haka, to za ka iya sa duk color ɗin da kake so, ba wai dole sai baƙi haka ba. So bayan mun danna wannan, sai mu danna wato copy. Yanzu mu yi copy ɗin wannan, mu je nan, kun ga a copy nan, sai ka danna kan copy. Bayan ka danna, sai mu jawo shi ƙasa shi ma haka. So yanzu mun gama da wannan. Sai na sake danna kan nan, zan ɗan sa text. Kowa fa ya sa abin da yake so, ba wai dole sai ka yi irin nawa sak ba. Ni zan sa wani text ne a nan. In ka ga dama ba sai ka ma sa text ɗin ba, kawai ni ne dai ku ɗan ƙara ganin abubuwan da nake yi. So kun ga yadda na sa abubuwa na ko? So duk yanda kai ma kake so. Kun ga wannan ya kamata ma na canza sunan ne na sa wani abu, amma duk saboda wannan kawai mu ɗan koya muku dai ku ga yanda ake yi, shi yasa kuka ga duk na bar wannan. Sai ka sa kai ma abin da kake so, tunda ba za ka ce za ka yi amfani da Mina ba. So yanzu abu na gaba, wani zai ce misali idan ya danna text ɗin nan, maybe in kana yin aikin ka danna text ɗin nan sai ga wannan, amma in kana son ka danna text ɗin nan sai wannan shi kuma ya dinga motsi circle ɗin, ya za ka yi? To za ka iya kulle circle ɗin. Misali in ka danna nan, sai ka danna kan, kun ga wannan padlock ɗin ko? Gashi nan, duk inda kake so ka kulle, idan ka kulle shi to ba zai ƙara motsi. Kamar misali yanzu kun ga idan na goge, kun ga text ɗin nan, misali idan na kulle shi yanzu, to kun ga wannan ba zai taɓa motsi ba, sai dai circle ɗin nan na baya suke motsi, amma text ɗin nan farin nan ba zai taɓa motsi ba. Amfanin waɗannan padlock ɗin kenan, sai ka zaɓa. So haka yayi. So yanzu mun gama, mun zo ƙarshe. So abu na gaba kawai shine za mu danna kan wannan. Kun ga in kuka danna za mu yi merging ɗinsu duka. Mu danna su haka gaba ɗaya, mu yi merging ɗinsu, sai mu danna kan nan. Bayan ka danna sai ka danna OK. Bayan ka danna OK, wato ka mai da shi sun zama abu ɗaya, duk sun haɗe, ka gani. So yanzu za mu cire wannan farin. Ya za mu yi mu cire farin nan? Shine za mu koma kan nan. Bayan mun danna kan wannan, sai mu je kan, kamar yadda dai muka cire a farkon bidiyo ɗin ko, sai mu danna kan erase color ɗin nan, sai mu danna kan nan, sai mu ɗan ƙara jawo shi haka saboda farin ya fita baki ɗaya. Misali na bar shi a haka ko na ɗan ƙara shi zuwa nan, sai na danna mark ɗin nan. So yanzu mun gama gaba ɗaya, sai mu yi saving as PNG. Bari in sa shi a tsakiya first. Yawwa, na je kan relative na sa shi a tsakiya, shikenan. Sai na je kan nan. Bayan na danna sai na danna kan transparent. Kun ga transparent ɗin nan? To sai na yi saving ɗina aikina. Gashi nan, sai na danna alaman save ɗin nan, sai na danna save as image, sai na danna ultra, sai na yi saving. Shikenan, mun gama saving as PNG. Wato idan na ce PNG ko transparent ɗin nan, ba shi da background kenan. In ka shiga wayanka, gallery ɗinka, ba lallai ka ga komai ba, za ka ga baƙi ne ma kawai. So yanzu za mu je kan inda za mu sa mockup, shine abu na ƙarshe da za mu yi insha Allah. Kada ku manta ku yi sharing video ɗin nan, sannan ku yi liking ga video ɗin nan. Duk mai tambaya ya mana tambaya a comment section, insha Allah zan ba shi amsa. Za mu koma kan wannan website ɗin mai suna Photopea, gashi nan. Bari na yi clicking akan shi. Za mu shiga website ɗin. Bayan mun shiga sai mu je, zai yi downloading waɗannan abubuwan, sai mu je templates. Bayan mun je templates za mu yi amfani da wani mockup. Kun ga mockup da yawa ko? Na san wasu za su ce su sun yi wannan abun ba lallai ya musu ba, amma in Allah ya yarda zan sake yin bayani akan wannan abun da kyau. Yana da matuƙar amfani yanda za ku yi amfani da templates daban-daban. So bari na zaɓa wani template kawai wanda zan yi amfani da shi. Duk wanda kuka zaɓa sai za ku iya amfani da shi. Bari na zaɓa mai kyau. Misali, zan yi amfani da wannan, sai na danna kan shi, sai na ƙara danna clicking akan shi, zai yi loading. Kun ga yana loading. Bayan ya gama loading, yanzu abu na farko sai na danna kan wannan layers. Kun ga irin layer ko? To duk inda kuka ji an ce nan, kun ga sunan shi layer. Wannan kamar yadda kuka san Photoshop na computer haka yake. Yawwa, wannan sabon abu ne sosai. Bayan kun yi double clicking akan wannan, sai ku danna alamar ido ɗin nan. Bayan kun danna alamar ido ɗin, zai fita haka. Sai mu je kan file. Bayan mun danna kan file, sai mu danna open and place. Bayan ka danna open and place, sai ku ɗauko wannan PNG ɗin. Kun ga ga PNG ɗin nan, sai ku ɗauko shi. So kun ga yana loading, yanzu zai hau. Wannan PNG da kuka yi saving, kun gani design ɗin da muka yi, sai mu ƙara mishi girma ta hanyar amfani da wannan arrow ɗin. Gashi nan, kun gani yadda nake ƙara mai girma ko? Kada ka ce za ka yi amfani da wannan ko saman nan ko nan gefen, a'a, wannan kawai wajen ya isa. Kada ka yi zaɓori. To ina fatan kuna jin daɗin bidiyo ɗin. Duk tambaya ku yi tambaya a comment, kuma ku faɗa mana wani bidiyo kuke so a kawo muku na gaba. So yanzu ko ƙila kuna son a haɗa muku logo BBC ne, sai ku faɗa mana. Yanzu ina gyarawa ne kamar yadda kuke gani. Yawwa, to haka yayi min, sai na danna kan wannan, sai na danna save smart object. Kana danna save smart object, ka tsaya cak, kada ka taɓa komai. Yawwa, to yanzu kun ga har yayi saving. Da yake network ɗin na da ƙarfi, kawai sai na je kan nan. Yanzu zan ga abuna. Yawwa, to kun gani. To kana ganin shi a haka, kawai ka bar shi, sai ka je kan file ɗin nan kuma. Bayan ka danna, sai ka danna kan export, sai ka danna PNG. Yawwa, to zai kawo ka nan quality, maybe ƙila ka ga naka a 80 ko a something like that. Kun ga nawa yana, yanzu zan mai da shi 100 ya koma high quality kenan. So bari na kai shi 100. So bayan na kai shi 100, kawai sai na danna kan save ɗin nan. Ba sai ka taɓa sauran abubuwa ba. Shikenan, kun ga abunka ya zama, sai ka yi downloading 2 point, kun ga 2.6, bai da nauyi sosai. Yawwa, sai mu danna. Idan na buɗe yanzu, bari na buɗe ku ga yanda ya fito. Kun gani, gwanin ban sha'awa, logo ɗinmu ya fita fes fes. Kun ga yanzu zan iya yi amfani da shi a ko'ina. So wannan kawai basic abubuwa ne, so za ka iya haɗa logo ɗin ma da ya fi wannan. So in Allah ya yarda za mu ci gaba da kawo muku videos akan logo idan kuna so kenan. Duk wani tambaya kawai ku mana tambaya akan video editing ne, maybe kun ga videos ɗin wasu kuna son ku iya editing irin wannan, duk ku turo min, ku ce ku yi tagging ina ne, ko kuma in a TikTok ne kenan. Idan a YouTube ne, ku yi comment ku ce, "Kai, muna son ka mana video akan wane, akan page wasu sun yi posting video kaza kaza kaza, muna so ka yi mana irin wannan video ɗin." Duk abin da kuka min tambaya, in Allah ya yarda zan dinga ɗauka bayan ɗaya bayan ɗaya ina yin reply ɗinsu ta hanyar video ko kuma in yi reply a comment section ɗin. Ina fatan kun ji daɗin video ɗin nan. Kada ku manta ku sharing ga 'yan uwa domin su amfana. Sai mun haɗu da ku a video na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.